Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwar Amisha na marubuciya Fatima Umar Kas, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shi kuwa Ashraf da ƙyar ya lallaɓa Ashina ta haƙura ta saurare shi. Nan ya ce ta samu lokaci zai zo gidansu su yi wata magana. Ba musu kuwa ta amince. Kamar yadda ya ce zai zo su yi magana, zuwan ya yi kuwa. A waya ya kirawo ta, ita ma tuni take jiran shi. Dan ta ƙosa ya zo su tattauna, ta san dai ba zai wuce akan maganar aurensu ba. Fitowa ta cikin shigar da ta zame mata jiki ta ƙananun kaya da suka kama ta. Sai wani irin heel mai ɗan karen tsini. Taku take yi tana karkaɗa jiki har ta ƙaraso ta buɗe motar ta shiga. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kanshi, don shi yanzu kwata-kwata ba ta burge shi. Hankalin shi baki ɗaya na kan Amisha. Ita kaɗai yake kwaɗayi. Ganin bai yi mata waiwayen da ya saba ba ne ya sa ta tsaya kallon shi. Gani ta yi ba ma ita yake kallo ba. Hankalin shi na can wani gurin. Shi kuwa ya rasa ta ina zai fara maganar da ta kawo shi, amma abu guda ke ƙarfafa mai gwiwa. In ya tuna ita mayyar kuɗi ce. Juyowa yana fuskantar ta, ita ma hankalinta na kan shi dama. Gyara murya ya yi sannan ya ce, ina son ki tsaya ki fahimce ni da kyau a kan maganar nan. Kin riga da kin san dai ke kaɗai nake so kuma mun yi alƙawarin aure ko? Kai ta gyaɗa mai, ci gaba ya yi, to maganar dai akan Amisha ce. Gaskiya na kasa danne abin da nake ji a kanta har yanzu, sai ma ƙaruwa da yake duk sanda na ganta. A yanzu ko bacci ba na iyawa, don haka nake son ki taimake ni. Ki san yadda za ki yi ki haɗa ni da ita ko da sau ɗaya ne. Daga na samu abin da nake so shi kenan, ba zan ƙara kula ta ba. Saboda ke nake so dama. Wani banzan kallo take yi mai jin abin da yake cewa. Lallai amma ka yi mugun raina min hankali. Kana nufin ni zan kawo maka ita da hannuna kana matsayin wanda zan aura. To wallahi. Sauran magana ce ta maƙale a bakinta ganin maƙudan kuɗin da yake ta fitowa da shi yana ajiyewa a kan cinyarta. Ganin yawan kuɗin da ya sa ta saki fara'a sannan ta ce, ai wannan ba wani abin damuwa ba ne ba, yanzun ya kake so a yi? Shi ma wani shegen murmushi ya yi sannan ya ce, ni yanzu abin da nake so shi ne ki samu ki fitar da ita daga makarantar ba tare da kowa ya gan ki ba. Ki kawo min ita inda muka saba haɗuwa da ke. Na san ba za ta ƙi bin ki ba saboda kamar na ga ba komai ta sani ba. Don haka ba za mu sha wahala da ita ba. Sai ki san dabarun da za ki yi mata ta bi ki, ni kuma in kika yi min haka akwai ladan aikinki mai yawa da zan biya ki. Murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi tana jin wani tuƙuƙin baƙin ciki a ranta. Ta san ba za ta taɓa iya yi mai abin da yake so ba. Don kishin shi da take ji ba zai bar ta ta iya kai mai wata mace ba, bayan ta san abin da zai aikata da ita. Sai dai za ta yi amfani da wannan hanyar wajen cika nata burin a kan yarinyar, don ta tabbatar nan gaba cewa zai yi ita zai aura, ita kuwa ba za ta taɓa barin hakan ta faru ba. Ɓoye damuwarta ta yi ta ce, kar ka damu, ka bar komai a hannuna, na san yadda zan yi. Ta saki jiki da ni saboda ni sai na gama kamar tana da taɓin hankali aka ɓoye ake cewa ba ta da lafiya. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa, sun rabu akan duk abin da ake ciki za su ke yin waya. Kamar yadda suka tsara kuwa, tun a washegari ta je makaranta, kai tsaye wurin da ta fara zuwa ta zauna. Hannu ta miƙa wa Amisha. Ɗan tsayawa ta yi tana kallon ta, amma ganin murmushi a fuskarta ne ya sa ita ma ta yi murmushin ta miƙa hannu suka gaisa. Jakarta ta buɗe ta ciro wani haɗaɗɗen kek ta miƙa mata. Ai kuwa ba musu Amishan ta amsa ta ce mata ta gode. Murmushin cin nasara ta yi don daman ta fahimci tana son kek. Don ana yawan zuwa da shi, shi ya sa ta ba ta kyautar shi. Ita kuwa baiwar Allah buɗe kek ɗin ta yi ta fara ci ba tare da ta yi tunanin yadda Ashna ke yi mata a baya ba, yadda ko ido suka haɗa sai dai ta galla mata harara. Ta tsartar da yawu, kuma in ta shigo ko inda take ba ta kalla. Yau kuma gashi ta zo ta sakar mata fuska. Da a ce a hayyacinta take ba za ta kula ta ba ita ma, amma kasancewar lalurar da take tare da ita ya sa ba ta ji komai ba a ranta balle ta ji haushi. Malami ne ya shigo nan, kowa ya bada hankalin shi kan topic ɗin da za a gabatar, sosai ta bashi hankalinta ita ma. Dan tana fahimta ba laifi. Bayan fitar shi ne aka fita break, tare suka dinga yin komai a ranar. Shi kuwa Ashraf yana son ya je ya mata magana amma Tsoron Ashina yake ji kar ya je ya jawo kanshi ta ce ta fasa taimaka mai. Ko da aka tashi tuni iya Nihal ya zo dama, zuwa tai suka wuce gida. Bayan isarsu da murna Mom ta tare su kamar yadda ta saba, sai da suka yi wanka suka shirya. Sannan Mom ta gabatar musu da abincin da ta shirya saboda su. Ko bayan sun gama nan suka sa ta tsakiya ta maimaita musu abin da aka koyar da su. Dukkansu suna jin daɗin yadda ta maida hankali a karatun. Ba sa asarar kuɗi, musamman ya Nihal, shi kamar ma ya fi Mom farin ciki. Sai da lokacin bacci ya sannan kowa ya nufi masaukinsa. A haka lokaci ya ci gaba da gangarawa, sai dai har yanzu su Ashina ba su da damar keɓewa da ba su samu damar keɓewa da Amishan ba saboda kullum kafin a tashi yake zuwa ya jira ta. Daga sun fito su tafi. Karatu ya ɗau zafi kasancewar lokacin jarabawa ya ƙarato. Sai dai ga waɗanda suka damu da karatun, don wasu daga ciki da ba su damu da karatun ba ko zama a ajin ba su fiye yi ba. Ciki kuwa har da Ashraf, don shi ko zama a aji baya yi in ana darasi. Fitowar shi yake ta danne-dannen waya saboda taƙamar shi mahaifin shi na da kuɗin da zai iya yi mai komai. Ita ma Ashina a da tana ɗan zaman, amma yanzu ko fefa ɗaya ba ta samu damar yi ba don kullum sai ta fita wajen aiwatar da shirinta. A yanzu isowar Alhajinta take jira, wato Alhaji Wada. Ministan man fetur ne, shahararren mai kuɗi ne. Sai dai ita ba kuɗin shi ne ya sa ta janyo hankalin shi kanta ba. Tana da burin ɗaukar fansa ne a kan saboda shi ne ya silar zuwan mahaifinta gidan kaso. Har sai da ya rasa rayuwar shi a can. A kan wani kuɗi ƙalilan da ya ci mai bai biya shi ba, tun daga nan ta ci burin ɗaukar fansa. Don haka sai da ta bi duk hanyar da za ta bi ta sami shiga a gurin shi. Ta waya suke komai kasancewar baya ƙasar sai dai a satin zai dawo. Kuma kai tsaye inda ta ce su haɗu zai wuce daga airport. Yau da wuri suka fito daga jarrabawar kasancewar fefa biyu kawai suka yi. Sai gobe kuma. A ɓangaren Alhaji Wada kuwa saukar shi kenan daga airport, daman tuni direban shi ke jiran shi. Kiran ta yi a waya ya sanar da ita ya sauka. Nan ta mai kwatancen hotel ɗin da zai je ya jira ta, kai tsaye ko ya wuce can. Dan ba ƙaramin so yake yi wa Ashina ba. Dan ta haɗu ta ko'ina shi yasa komai take so yake yi mata. Yau ce ranar farko da zai ganta a zahiri don video call kawai suke yi. Ba su taɓa haɗuwa ba. Tsaye Amisha take tana jiran yayan nata kasancewar bai zo ba. Dan sun fito da wuri. Ashina ce ta matso gurinta da fara'a akan fuskar ta ce, "My sister, me kike yi a nan baki tafi ba? Kin ga fa har an fara watsewa." Cikin sassanyar muryarta ta ce, "Ina jiran ya Nihal ne. Ai kuwa kin ga yau ba zai zo da wuri ba. Sai can yamma tukuna don aiki ya mai yawa a wajen aiki. Don haka ki zo mu tafi tare sai in kai ki gida sannan in wuce." Ba musu kuwa ta gyaɗa mata kai don ita ma ta gaji da tsayuwar. Buɗe mata motar ta ta shiga, sannan ita ma ta shiga ta tata motar ta fice daga makarantar bayan ta tabbatar ba wanda ya ganta. Sai da ta fara tafiya sannan ta ɗau waya ta kira Ashraf. Yana kwance a ɗakin shi ya ji kira. Zaro wayar shi ya kara a kunne ba tare da ya duba mai kiran ba. "Hello, Ashraf, mun yi nasara fa, yanzu haka muna tare." Da sauri ya tsiro daga gadon yana faɗin, "Yanzu kuna ina?" "Ba mu ƙarasa ba, ka same mu a Daula Hotel." "Ok" kawai ya ce sannan ya kashe wayar. Ya faɗa bathroom don yin wanka. Ita kuwa kiran shi ta yi a waya ta faɗa mai ta iso, a wani ɗaki yake. Nan ya faɗa mata ɗaki mai namba 11. Kashe wayar ta yi sannan ta kalli Amisha da ke kallon ta tun ɗazun ta ce, "Ƙawata, zo mu je ki raka ni in amso abu a cikin gidan nan." Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta fito don ita a zatonta gidan su Ashina ne. Ciki suka shiga, a ƙofar ɗakin ta tsaya ta yi knocking. Alhaji Wada da ke kwance a kan bed ya baje yana hutawa daga shi sai tirikwata. Tasowa ya zo ya buɗe don daman ya san ita ce. Don tun ɗazun yake jiranta. Kama hannun Amisha ta suka shige ciki. Cike yake da murnar ganin ta tare da ɗoki, sai dai ganin yadda ta haɗe fuska ne ya sa jikin shi yin sanyi. "Baby, me ya ɓata miki rai kuma? Ya kamata in ga murnar ganina a idonki sai na ga kuma saɓanin hakan. Ai abin da ya fi haka ma za ka gani. Ai dama na faɗa maka zan yi surprising ɗinka. To shi ne wannan." Jakarta ta buɗe ta zaro bindiga ta saita shi da ita sannan ta ci gaba da faɗin, "Mugu azzalumi wanda bai san komai ba sai kanshi. Na san baka gane ni ba, to ni ce 'yar gidan Alhaji Tukur, babban amininka da kai silar zuwan shi gidan kaso. Kuma a hakan ma baka bar shi ba sai da ka sa aka je aka kashe shi saboda baka da imani." Jin jikin Alhaji ya ɗau mazari ganin ana shirin tura shi inda baya son zuwa. Bakin shi na rawa ya ce, "Dan Allah Ashina ki gafarce ni.
Kar ki raba ni da rayuwata, wallahi ban tura a je a kashe shi ba. Na san na aikata kuskure da na kasa yafe mai. Amma ki yi haƙuri ki faɗa min duk abin da kike so. Ni kuma zan yi, kuma ko nawa kike buƙata wallahi zan. A fusace ta katse shi ta hanyar furta, ka yi min shiru a nan kafin in fasa kanka yanzun nan. Kai har kana da bakin neman yafiya? Ka manta yadda muka dinga zuwa don mu baka haƙuri amma ko ganin ka ba ma samun damar yi, sai dai ka sa a mana kurar kare. To ban yi duk shirin da na yi a kanka don in haɗu da kai ka bani haƙuri in haƙura ba. Tana kaiwa nan ta sakar mai bullet ɗin a ƙirjin shi. Ganin lokaci zai iya ƙure mata, wani razanannen ihu ya saki da ya amsa kuwa a hotel ɗin na azaba. Sannan ya zube ya fara shure-shuren mutuwa. Gurin Amisha ta juya da jikinta ke mazari ganin jini a ƙasa, "Ungo, riƙe min in je in dawo." Damƙa mata bindigar ta sannan ta fice da sauri ta samu wani loko ta ɓuya. Ma'aikatan ne gabaki ɗaya suka nufi ɗakin da suka ji ihun ya fito. Tana ganin sun shishigo ta fito da sauri ta nufi hanyar fita. Kicibis suka yi da Ashraf da shi ma shigowar shi kenan ya ji ƙarar harbi da kuma ihu. Magana yake son yi mata sai dai da gudu ta faɗa mota ta bige ta da gudu. Gabaki ɗaya alamun rashin gaskiya sun bayyana a gunta. Juyawa ya shi ma ya nufi inda ya ga mutanen sun nufa, zuciyar shi na bugawa. Shigar shi ɗakin ne ya sa ya yi turus. Ganin mutum kwance cikin jini baya numfashi, gefe kuma Amisha ce riƙe da bindiga ta haɗa gumi. Jiniyar 'yan sanda ya ji don tuni aka kirawo su, da sauri ya juya don bin Ashina don ya gama gane abin da ya faru. 'Yan sanda ne ke ta ɗuruwa cikin hotel ɗin har da 'yan jarida, kowa ya kirawo su. Fita ya yi sai dai ko ƙurarta bai gani ba. Motar shi ya faɗa ya bi bayanta. Shi kuwa yaya Nihal sai da ya isa makarantar guri ya samu ya fakin da motar shi sannan ya fito. Ya jima a gurin a tsaye amma bai ga fitowarta ba, ido ya dinga rabawa cikin tsirarin ɗaliban da suka yi saura sai dai ko mai kama da ita bai gani ba. Ganin shirin ya yi yawa ne ya sa ya fara shiga ciki yana dudduba ta, sai dai ko mai kama da ita bai gani ba, har ɗaliban suka gama watsewa. Ofis ɗin shugaban makarantar ya shiga ya tambaye shi an jima da tashi ne, nan ya tabbatar mai da tun 11 wasu suka fito daga jarabawa. Ƙirjin shi ne ya shiga bugawa da ƙarfi jin abin da ya ce, bakin shi na rawa ya kalli shugaban makarantar ya ce, "Ban ga sista ta ba, gashi har ɗaliban sun watse, ko bata san kowa a nan ba, ba ta da lafiya ma." Shi ma a ɗan ruɗe ya ce, "Kamar ya baka ganta ba, ko dai ta tafi ne?" "A'a, na san ba za ta tafi ba saboda kullum ni ke zuwa in maida ta gida. Bayan na kawo ta kuma ban san yau za su fito da wuri ba, shi yasa ban zo ba sai yanzu." "To yanzu abin da za a yi shine ka je gida ka gani, dan ni na fi zaton an rage mata hanya ne an kai ta gida." "Ok, bari in je gida na gani to." Hannu ya bashi suka yi musabaha sannan ya tafi. Yana tafiya yana duba hanya ko zai ganta amma har ya isa bai ganta ba. Yana isa mai gadi ya fara tambaya Amisha ta dawo gidan? Nan ya ce mai bata dawo ba. Ciki ya ƙarasa da sallama amma shiru ba a amsa ba, ƙarasawa shiga ciki yayi. Nan ya turus ganin man a daskare ta kurawa plasma da ke liƙe jikin bango ido. Ƙarasa shiga ya don ganin mai ya firgita ta. Nan ya yi tozali da abin da ya kusan sanya numfashin shi ɗaukewa. Tashar tauraruwa ce suke labarai, nan mai labaran ya ƙarasa cewa ƙarshen labaran namu kenan, inda kuka ji cewar a yau ne da misalin 12 na rana aka kama wata budurwa da laifin kashe saurayinta a hotel, wato Alhaji Wada, ministan man fetur. A yanzun dai muna jiran 'yan sanda, a yanzu dai 'yan sanda sun yi ram da ita kuma sun wuce da ita ofis ɗinsu don ci gaba da tuhumarta. Fuskar ta ake ta haskawa a cikin TV, ga ta nan tana riƙe da bindiga a hannunta, gefe kuma ga gawar mutum kwance. Jabar ya zauna a ƙasa ya dafe kanshi ya ma kasa magana, ita kuwa mom da ƙyar ta samu ta yi ƙarfin halin kashewa. Sannan ta zauna ita ma kanta sarawa kawai yake, da ƙyar ta buɗe bakinta ta ce, "Me yasa yarinyar nan za ta mana haka? Me yasa ta ha'ince mu? Me yasa ta aikata wannan babban laifin? Me yasa?" Da sauri ya katse ta jin maganganun da take yi ta hanyar furta, "Mom, bai kamata ki yanke mata hukunci kai tsaye ba. Yanzu kamata ya yi mu tashi mu je police station ɗin mu ji kan maganar." Ba musu ta tashi ta ɗauko hijab ɗin sallar ta ta zura sannan suka fice. Kai tsaye can suka nufa. Da ƙyar aka bar su suka shiga, shi ma dan sun ce mahaifiyarta da yayanta ne. Neman a yi musu bayanin abin da ya faru suka yi, shi ma da banza aka yi da su. Aka ƙi kula su, sai da ƙyar suka samu wani mai ɗan sauƙin kai ya musu bayani. "Hajiya, a yau ne muka sami kiran gaggawa daga Dollar Hotel akan mu zo an yi kisa. Don haka da hanzari muka isa gurin, muna zuwa kuwa muka iske wannan yarinyar riƙe da bindiga a hannunta sai gawar mamacin. Kuma ba kowa ta kashe ba face."
Sanannen mutumin nan a garin nan, wato Alhaji Wada. Da haka muna kan bincike, da mun gama za mu miƙa ta kotu don a yanke mata hukunci daidai da laifinta. Don Allah yallaɓai, za mu iya ganin ta yanzu? Yaya Nihal ya faɗa. Gaskiya ba za ku samu damar ganin ta ba, saboda tana can ana tuhumar ta. Don har yanzu ta ƙi cewa komai, don haka za su yi mata duk abin da ya dace har sai ta faɗi gaskiya. Yana shirin ƙara magana Ashraf ya faɗa division ɗin kamar an wurgo shi. Yana faɗin, "A'a yallaɓai, kar ku yi mata komai, ku sake ta, wallahi ba ta da laifi. Ba ita ta aikata kisan ba. Ashina ce ta kashe ta, ta mai da laifin kanta. Yallaɓai, ba ita ya kamata ku kama ba, ni da Ashina za ku kama, don ni ma har da laifina." Saukar nashi ya ji a bakin shi kafin ya yi wani abu tuni iya Nihal ya cacime shi ya hau bugun shi yana faɗin, "Mai baiwar Allah da bata san komai ba ta aikata muku da za ku ƙulla mata wannan sharrin? Ina za ku kai alhakinta? To wallahi ka sani komai ya same ta kai kuka da kanka, kuma ka yi gaggawar faɗar inda ita ma munafukar take. A je a kamo ta a haɗa ku a yi muku hukunci." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.